Kwaɓe su daga Tijjaniya. Duk wanda zai haɗa Annabi Muhammadu da wani, kowa ya shi kace ƙarya yake.
A wannan fahimtar da mu akan faira. Saboda wasu za ka ga abin nan ɗin da suke yi akan ta na fassara haka dai daban daban.
Ai ita faida aba ce wacce aka santa. Na farko shi Ahmad Tijjani Abul Abbas ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce a cikin muridaina wata aba sunanta faida za ta zo hannun wani wanda zai riƙe ta, zai shayar da al'umma Allah, ya shayar da su manzan Allah, zai kwarara ta. Faida baiwa take nufi. Kuma tun kan shi Ahmad Tijjani akwai faida. Shi Alfazari me ya ce? Afadan naɗa faidan wa a'amala sa'adatan. Kaga akwai ta. Shi kuma izo ya ce amma waccan daban, wannan daban. Shi Tijjani ya ce wannan wata aba ce wacce in ta hau hannun shi wannan zai zama arifi. Idan zai zama arifi zai shayar da mutane Allah, ya shayar da su manzan Allah. Sannan kuma idan aka ta yanzu abin da ijanyo ake kyamar faiza din, wasu mutane ne suka shiga cikinta. Da suka shiga sai suke neman abinci da ita.
Ƙara lafiya.
Ɗan neman abinci. Duk wanda zai zo ya saba Allah, ai ɗan neman abinci.
Ya ƙara kusanci.
Wanda kuma ita ba saban Allah a cikinta. Aba ce guda bakwai. Faiza farko farko tsoron Allah. Na biyu son Allah. Na uku bauta Allah. Na huɗu ƙaunar Annabi Muhammad. Na biyar riƙe salatin Annabi. Na shida kullum harshen ka zama ɗanye ne akan faɗar manzon Allah. Na bakwai kana gida, kana waje, kana gona, kana gun aiki, kana ina ne, kar ka sake zuciyarka ta manta da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Su ne faiza wa'annan. To sai aka canja su, aka gayyara su, aka baddala su, aka rikirkita su. Kuma wanda suka yi wasu ne fa daban. Wanda ma mu muna zargin ba 'yan Tijjaniya ba ne, an musu salbu. An musu salbu, an kwaɓe su daga Tijjaniya. Duk wanda zai haɗa Annabi Muhammadu da wani, kowa ya shi kace ƙarya yake. Duk wanda zai ɗauko wani abu ya ce yayi wusuli, wusulin da ake cewa ai wanda Shehu Ibrahim ya faɗa, na faɗa. Akwai abu tara sai ka same za a baka tarbiyatul azkar, sannan ka iya wusuli, kai fana'i, kai baƙa'i. To ba su bi hanyar Shehu Ibrahim ɗin ba, bare su wannan aiki. Sai yaro ƙarami a bashi wurdi, shiga ɗaki ka je kai, za ka ga Allah, za ka san Allah a hakikaninsa. A bashi mu'awwali sai ya je shedan ya ma imtihani ya fito a guje kawai shikenan, sai ce komai Allah ne, shi ma ya zama Allah. Wannan kuskure ne, barna ce, ta'addanci ne, kuma zindiƙanci ne. Ba haka tafiya take ba. Mu Shehu Ibrahim ba haka ya dora mu akai ba. Wacce ya dora mu akan ta ba irin wannan bace. Sai an karkada zuciyarka an wanke ta. Akwai abu huɗu kaga: akwai kalbu, akwai fu'adu, akwai nafsu, akwai lubbu. Waɗannan su ne waɗanda za ka wanke su a saka maka Allah ƙwaryar zuciyarka, ka san wane ne Allah, har ka samu nutsuwa, har kai wusuli, kai fana'i. Tunda Allah ce kullu man alaiha, sai ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali. Kai to su yaran da sun yi kullu man alaiha fan, da sun kare haka to sun kare. Ba wa yabqa din wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kuma mu abin da manzo Allah ya faɗa kenan, shi Ibrahim kuma ya dora akai.
Ya ƙara kusanci.
To su kuma duk sai suka saki wannan. Don Allah za a dace? Titila dole za ka samu wasu wannan a soki kaza a ce, amma kowa dan faida ne. Kowa ka gan shi wallahi dan ita da amma bayanin tsarinta yadda na gaya muku ɗin can, ƙaunar Allah da tsoron Allah da bautar Allah, to waye baya son wannan? Kana wannan ka zama dan faida. Faida tsarkakakkiya tatacciya ta Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Amma ba ta irin waɗannan ba, kaga mutum ya faɗi kalma akan Allah mummuna wacce ma bai kamata a ji harshenka yana wannan magana ba. Kalmar bata fito a bakin Allah ba a Qur'ani, ba fito a bakin manzon Allah ba, bata zo a bakin Shehu Tijjani ba, ko Sidi Abdulkadir, ko Shehu Ibrahim, ko irin Shehu Ali Hiti, ko irin Shehu Hallaji, ko ga sunan manyan bayan Allah ba, a irin su wannan Imamu Gazali ba su taɓa faɗin wannan ba. Ba su taɓa, ka san Imamu Gazali da za a ji wata kalma to shi kamata ya faɗa. Allah to shi zai faɗi wannan, amma ba a taɓa jin ya karye harshen sai wannan magana ba. To amma kaga duk yanzu ne yanzu sai ga mutum ya je ya tare a daji, ko ya je wata gona ya keɓance, ko ya shiga cikin wani akurkin gida kawai ya tara mutane ana ta abubuwa mara kyau. Wanda kai ba za ka ji kunyar Allah ba, ba kunyar manzan Allah a cikin tafiyar ka.
Kaga ba haka ake ba. Shi yasa kullum ake so abin da Shehu Tijjani gina da abin da Shehu Ibrahim ya dora a kai, to ka riƙe su, za ka cimma burinka. Amma in baka yi wannan ba, wallahi bari za ka yi. Dole in kana so ka yi tarbiyatul azkar, sai ka je ka ga yaya Shehu Ibrahim ya faɗa, a yaya aka yi ta, sannan kuma ya ibada ita, wace hanya ake bi. Amma kawai an ba ka je ka fito, alagafa ta malam, a wasu tsarika wanda ba su da kyau. Mutum ma ga ya daka tsalle ya durkusa gaban kare wai masu jada, wai Allah ne dan Allah. Yanzu wannan ma ko a tsari ma ai kaga ba Allah ba tsari ma hanyar ma in wannan cetowa zai shige ta. Ba a taɓa ganin shi Ibrahim ne ba, ba a taɓa ganin shi Ahmad Tijjani wannan harkar ba. Kai kuma ka zo da ita kai wannan abu mara tsari. Su da suka tafi akan Allah da manzan Allah, kuma duniya take da su har yau har gobe. Duk duniya ba malaman da suka tace malamai kamar Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Wallahi ka gani hanya mai kyau tatacciya mai tsarki, amma sun zo sun gayyara ta, sun rikirkita ta kawai a kansu. Wannan shine fa abin da yake faruwa. Shi sa ma da ka ce mutum dan faira ne ko ka ce dan hakika ne, sai ce Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne.
To kuma kowa dan hakika ne, kuma kowa dan faida ne, amma sai an bi yanda take din a hakika, an bi yanda take a faida din. To ba abu wannan ba, kaga dole muna samun matsala. Wallahi matsalar kawai da take damun mu kenan. Inda za a dawo a gyara, manyan malaman ɗariƙar ce to a dawo inda shi me ake bi da Allah, manyan muƙaddamai su zo su gyara tafiyarsu. Tafiyar nan ta dan Allah ce. Tafiyar nan kuma Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, Shehu Ibrahim ya maimaita. Annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 suna ina? Sun yi wafati, an tona ƙasar nan an saka su. Kaji wani annabi ya da a duniya ya ce gashi ya zo?
Ina.
Akwai annaba 313, akwai annaba 25 a Ƙur'ani. Kaji wani annabi da ida duniya ya ce gashi?
Ina.
Misali, akwai Annabi Isa ɗan Imrana, babansa Yohanasu, wansa Annabi Haruna, yaransa Annabi Yusha'u, yarsa Maryam, mijin Maryam Kalib ibn Yufanna, ɗan amminsa Ƙaruna, kafirin da suka fafata Fir'auna da Hamana da makamantansu, waliyin zamaninsa Huzukilu. Duk waɗannan sun mutu, an tsaga ƙasa an sa, baka taɓa jin su. Annabi Musa ma ba da zai ma ga kabarinsa A daji ya shiga wani abubuwa, magana doguwa ce.
Ya ƙara kusanci.
Yau fati duk waɗannan sun rasu. Annabi Ibrahim, kalli girma, in ka cire manzan Allah duk halitta ba kamar Annabi Ibrahim. Yau fati an binne shi, baka taɓa ji an ce ya dayi wa'azi ba, ko ka taɓa ji? Akwai Annabi Nuhu, yau fati. Akwai Annabi Isa, an ɗauke shi an kai sama, nan gaba zai da duniya, zai da ta Sham. In yi za Sham da Mahadi da Annabi Isa da Habdur, wa'annan za su zama a zaman mutanen kirki ne bayan Allah salaya. Za ka ji ana cewa Mahadi mai dogon Haka za ka ji ana faɗa.
zamani. Da ƙara lafiya.
Jikan manzan Allah ne.
Sallallahu.
Na ji wani mayamin waya ce ai ina cewa Mahadi zai zo, ai ya zo. Na ce a bai zo ba. Mu abin da Annabi ya gaya mana mun san bai zo ba, amma mun yarda zai zo tunda Annabi ya faɗa. Kuma mun karanta yanayin zuwansa da tsare-tsaren da zai zo a nan gaba. Har na ce maka je ka ɗau Kashiful Gummati, babin ƙarshe shine babin tashin alƙiyama da alama alƙiyama manya da ƙanana. In ka ɗau wannan to za ka daɗa samun nutsuwa a zuciyarka. Dan shi kullum ana son ɗalibin ilimi kar ibada amsa da ka, ibada ita da ilimi. To ayin ba haka ba, to ka zo ka ga na ce to a ina ne babu, to me amfanin gayan da kai? In na je wani gunan sai a ce ƙarya yake. In ko na gaya ma littafin tafi ka duba, in baka gani ba sai ka bugon waya. Ga littafin a hannuna, shafi nawa ne, ina zan duba? Sai in ce duba kaza ja. Kaga shikenan magana ta ƙare. To saboda haka ƙarshen mu'amala in yanke magana, duk waɗannan gaba ɗaya sun wafati ko ba su yi wafati ba?
Sun yi wafati.
Annabi Isa ne kawai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma sallabu walakin shubiha lahu. Mun yarda da wannan, nan gaba zai dawo. Ba a soke shi ba, ba a yi cross ɗinsa haka ba, saliba. Allah ya ce amma mun ɗauki ta ɗaya su mun buga misalinsa mun mai da shi Isa. Sun kama shi sun yanka shi, sun kafe shi, sun ce shi ne Isa. Ka taɓa jin ma wani so ka kama ni ka kashe ni?
Ƙara lafiya.
Kaga ai an ɓata tafiya ko? To duk waɗannan sun wafati. Yanzu akwai Annabi Muhammad wanda wallahi mala'ikun Allah kansu mamaki suke, annabi in yi wafati a duniya za a bashi ko sama za a kai shi gun Allah?
Sallallahu alaihi wasallam,
Sabai kuma suna mamaki, in annabi ya wafati wai za a iya tona ƙasa a saka shi ne? Mun ji ya gaya mana yadda za a yi masa. Da mala'ika izo a Zara'ilu da ladabi da biyayya izo gun annabi, da.
Da ladabi da bai iya towa a tsaye ya kalli annabi ba. Da Fadima i sallama, salamu alaikum ahlul baitin nubuwa. Annabi ce Fadima leƙa alaiha salam. Tana leƙa sai ta ji ƙasha'ariya tsika jikinta yar. Ta ce man wane ne? Sai ce ki ce bako ne. Ya nabilla bako ne, amma ya baba da na kalle na ji na canja. Ce ne shigo. Ina shigo ya tadda annabi aka shingide. Sai ya durkusa da fuka-fukansa irin ka tafiya a zara'ilu. Ije jingina su a jikin annabi. Assalatu wassalamu alaika ya rasulallah. Ya gaida annabi. Allah ya ce a gaida kai. Wane ne? Ya ce Azra'ilu ne. Ce to Azra'ilu me kaka? Sai ya ce ziyara. Kuma Allah ya ce lokaci an ka yadda to in baka yadda ba in koma an gaya masa.
Allah.
Shi zaɓi aka bashi. Yana so ko a tafi.
Ƙara lafiya.
Annabi ce ina shauƙin koma ga Ubangiji na. Kaga abin da ya faru kenan. Da annabi zai wafati, Jibril zo ya gaya ma wata magana, ikira sai da ce Aliyu in ne wafati. A tona ƙasa a saka inda aka yi wa annaba ne ƙarshen ƙimar annabi a tona ƙasa a sa shi haka kowa Allah ya ce ya masa. Mu gani muke idan annabi ya fati girgijiya ce za ta zo ta idrajin annabi ta nannaɗe shi kawai ce sama da shi shikenan magana ta ƙare. Mu haka muka ɗauka. To amma da yake shi ya faɗa da kansa kuma haka za a yi masa. Ko ba haka ba? To kaga in an ce manzo Allah ɗan ina ne za ce ya ɗan Maka ne. Mahaifiyarsa sai da Amina, mahaifiyarta Barratu, mahaifinta Wahabi, mahaifin annabi Abdullahi, babansa Abdulmutallib, kakarsa Binta. Kaga an san uwa uba kaka kaka kaka. Ran shi aka haifi annabi Litinin, yaushe aka aiko shi Litinin, yau fati Litinin, amma asalin annabi tun ba Litinin din yake.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne aiko tun ba Litinin din. Shi sa abin yake tafiya biyu, da shari'a da haƙiƙar da ake magana a kanta. Shine tauhidi, shine zallan waye Allah a tinkinsa Allah. Tunda duk muna sanin sa Allahu la ilaha illallah ko yau mai ibada ce Allahu akbar ko ba haka fiye. Amma ka ɗauko tinkin Allah tsuransa zatin nasa a kwaye shi a ce gashi. To yaya yanzu ko ifriti ne sauka anan ƙofar can shi zai fara gudu ne kuma in baya.
Allah ƙara lafiya.
Eh to kaga amma an kafa hanyar da zaka gan shi kai tsaye zaka iya ganin sa. Ima ladabi ma Annabi Suleiman har taka maka yake shi ifritin, ima haka ya ɗora kafarsa a kansa kuma ya sunkuyi da kansa gaban Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ba mutum bane? Ai mutum ne ko, amma da aka hore mashi bai yi ba. To kaga amma abin da ya faru kenan, suka yi wafati. Yanzu a shari'a yanzu annabi yana nan, in ka zo kana faɗar manzan Allah da alkhairi yana wajen, amma a shari'a yau fati ba zai fito ice gani ba itara mutane kuma ta duniya ba zai taɓa yi ba. In ma ka ce za a ce a ya faɗa hadisai fa kar a samu saɓani, baya ƙarya manzan Allah, abin da ya faɗa haka ne haka ne. Kar ka zo da son zuciyarka bayan nasi na hadisin manzo Allah ya gaya mana a hadisul qudsi, a hadisi ya faɗa, a Qur'ani ya faɗa. In ka zo mana saɓano sai a ce to wa'ancan ruguje su za a ɗauko da haka ko ya za a yi. Haka ne ko? To yanzu misali da manzo Allah ya fati, Allah ya ma abin da bai bai kowa ba. Da zai fati sai ya ce Jibril ka je ka gaya masa a wanke shi a samun likafani ko a sashi a gangado kowa ya fita, ni zan sauko ni zan masalla da kaina. Yanda yake mun sallah sai ne masalla. Ka ga wannan Allah ya taɓe wannan ko akwai shi?
Ƙara lafiya.
Babu. Ka duba Durratun Nasi na babun wafatin Annabi Muhammad. Kaga irin sallar da Allah iyo Annabi Muhammad. Ka gani saboda me har ma su sabai mamakin da suke to wai sallar ta za a yi ta. Shi Allah bai da gaba bare a ce ta gaba ito ko ta baya ba shi da baya ko dama ko hagu babu ka kafa ciki mazaune babu, to ta za a yi sallah? Kuma Allah ya zo sallar sunansa Allah zai kama yi sallah ko sunan manzo Allah zai kama, ya za a yi sallah? Ba sani ba.
Ƙara lafiya.
Ina nuna mana kadarin wane ne manzon Allah.
Maimaita Madina.
Yanzu mu da Allah ya taimake mu ibama annabi kyauta, me ya kamata? Sai mu riƙe shi, wala in shakartum la azidannakum. In muka riƙe shi muka sai mu tana washewa muna karɓa annabi. Amma yanda muke ɗauka abun kamar inda wasu ke riƙon abu ba haka ba, sai ga abun ka ya ci baya. To kaga yanzu yau fati a shari'a duk waɗannan sun wafati.
Ka ɗauki Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, nan Maroko ne. Haka ne ko? Kuma kalli inda ya cika duniya, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba wani mutum wanda ya tara almajirai a duniya kamar Shehu Ahmad Tijjani, babu shi. Tun daga zamaninsa zuwa yau har a tashi alkiyama kuwa. To wa zai kafa abin da ya kafa? Ai an rufe ƙofa ko akwai? An rufe, ba za a taɓa yi ba. Ga Shehu Ibrahim izo ya ɗora. Suka riƙe duniya, suka damƙe ta. Shi sa ka je ka ɗauki Hayatu Shehu, ka je kasuwa ka siyo shi, ka ce aban Hayatu Shehu ka duniya, Shehu Ibrahim kamar duniya yake. Ya samu alto, ai kalli masallacinsa, mutum miliyan 7 ne suka ziyarce shi da za a buɗe shi. Miliyan 7. Ko Ka'aba mutum miliyan 3 ne, miliyan 2 da rabi.
La ilaha illallah.
To ka duba fa shi. Wannan ai kaga fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala ce in Allah ya danka ma ita kawai shikenan. Duk wanda zai wata magana ice kaza ice sai dai faɗa, amma su an rufe ƙofa da su. Ga su ga manzon Allah. Duk wani abu da zaka faɗa an ce sun gama, ba za ka kamo su ba. Kuma in kana sukan su ma kullun ƙara gaba suke yi, ba baya suke ba, tunda ba sa suke cewa ku zo ku so mu ba. A mutane suke dannowa suke ƙaunar su, saboda me? Sun ga sun riƙe annabi. To dan wani mutum ya shiga cikin ɗariƙa ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, wanda ba haka suka faɗa ba, ko ba shi a rubuce, sai mu tattara abunsa sai mu manna maka kayansa. Ce ƙarya kake, ƙarya kai musu, ba haka suka ce ba. In kuma haka suka ce, muna da littattafan su, ka mana ka a rubuce mu gani. Ko dai ba mu san larabcin ba ma ce don da Allah dan ja mana mu jiya mu gwajajjaba.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne ko? Kaga in kai musu ƙarya sai mu ce to ƙarya kai musu, ko ba kyau kai bayan Allah ƙarya. Kaga yana Maroko, yi wa Fati an sa shi a nan. ‘Ya'yansa biyu, Muhammadu Kabir da Muhammadu Sagir. Shi Ahmad Tijjani. Da fa Allah ya ratsa shi, ya ratsa shi da kansa ice da matarsa, ke wallahi na daina gane mace mace ce. Zauƙin Allah da manzan Allah sun rufan komai. Sai dai mu rabu. Ta ce ka yi haƙuri ka zauna da ni kan me komai. Ce ai ba zai ba. Haƙuri zaki. In na gama sai ga tana zama bishiya bishiya, an daina banni in ga mace mace ce. Ka jo tafiya. Ko kuma san aure kake.
Allah ƙara lafiya.
Kaga su tafiya su wata irin tafiya ce. Allah aka sa a rai da annabi. Aka cire nafsu ɗin da ake magana kanta, amma kai fu'adu ta yi ma kane kane, kalbu ta yi ma kane kane, haka ne, lubbu ya ma kane kane. Shi kuma Allah in kana so ka same shi sai fa an ɗanɗana shi. Kana da hankali, Allah bai da hankali. Ana so a cire hankalinka a sa maka Allah a cikin nafsu. To ya za a sa ma shi in baka ba hanyar tauhidin da bayan Allah suka faɗa ba?
Ƙara lafiya.
To sai ka ga abun, to ya za a samu Allah ana? Ka gani? To kuma sai an yi haka ɗin za ka same shi. Tila dole, tunda shi hankali bawan Allah ne. Allah baya siffatuwa da bawansa. Shi sa ake cewa shi Allah wannan siffa ta hankali ba tasa bace. Hankali tauyayyen abu ne a jikin mutum. Da ka ga mutum a bakin kududdufi ko a cikin kwata yana cin abin cikin kashi ma zai ga ya ko ya hau kan shara, to mahaukaci ne. An ɗan taɓa ma wannan ɗan hankalin nasa ya goce gaban inda yake. Saboda haka sai ake so in za a baka Allah a cire ma wannan hankalin, sannan a saka ma shi a cikin nafsu ta tsarkaka ta wankute kar. To a nan ne ake yin wusuli. To duk ba su san wannan hanyar wusulin ba fa. Kawai abin da aka sani kawai kaza za a yi kenan. Shi sa ake ta wahala, ake ta ganin cewa 'yan Tijjaniya, 'yan faiza sun zo da fitina, 'yan haƙiƙa maɓarnata ne. To sun zo suna ifsha'i sirri a bakin, suna faɗan wasu maganganun da in ka ritsa shi, shi yaron da yake faɗa, wallahi bai da hujjar da zai gaya ma. Duk ba mun sha za zuwa nan ba.
Allah ƙara lafiya.
Ko wanda suke zuwa nan a gigice, in ce a duk tsaya ka nutsu tukun. Sun nutsu. Da neman tambayoyi ɗaya biyu ku sai ya faɗi, ce to kaga ilimi. To kaga ba haka ake yi ba.
Ƙara kusanci.
Ko ba haka ba?
Ƙara lafiya.
Yawwa. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ɗan Senegal ne. Yanzu da ka shiga za a ce eh, kana so ka je raudarsa inda za ka kai ma ziyara, sai a ce to ga kabarinsa, ka je kai ziyara. Ka zo ka yi. Duk wa'annan, duk wani manya da ka ji an faɗe su, sun wafati, mazaje sun ɗauke su, sun an yi kabari an sa su an rufe su. To Shehu Ibrahim ya ce to kowa zai koma ga Allah. To ga tambaya, duk ku bani amsa. Da Allah waye baban Allah?
Babu.
Baba safa?
Babu.
Dan wane gari ne?
Babu.
Ba shi da gari. Wace makabarta aka binne shi da ya mutu?
Babu.
Shehu Ibrahim sai ce, Shehu Ahmad Tijjani sai ce, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shehu Ibrahim da nan sai ya tsaya, sai ya cire huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya ce yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasiru wa huwa ala kulli shay'in qadirun wa bihi nasta'inu wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Wannan tauhidin sai ake so nafsu ta karɓa tuku. In ba ta karɓi wannan ba, to ba inda za ka sa Allah a ciki. To da ka sai kai kowane kwalkimi sai ka yi kawai, sai ka manna kanka, kai Allah ne, kowa Allah ne, wannan Allah ne, wannan Allah ne. To in kai haka ma kaga a tafiyan ma ka faɗi. Har ka gane ni daban ne, shi wancan daban ne. Allah, to ai tafiya ce, wace irin tafiya ce ai. Shi sa ake so mutum a narke shi, idan ya fana'i sai ya baga'i. Haka ake buƙatar tafiyas. Tunda akwai fana'i, akwai usuli, akwai baka'i, akwai suluki, duk akwai waɗannan a rubuce akwai su. Kuma to tsarin da ake bi a yi su ne wallahi muka samu matsala gun muƙaddamai ne kuma suke wannan. Wallahi su suke wannan abu. Kuma sun san gaskiya gaskiya ce. Ita kuma an ce qul haqqa wa in kana murra. Ko ka faɗi gaskiya ko murce, ka san mur wani abu ne mai ɗaci. Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya sa an dace. Shikenan ko? Sai mu addu'a ko sallu ala nabi alaihi salatu wassalam. Allah ya biya bukatu.
Amin shehu.
Allah ya faranta muku.
Amin.
Allah ya sada ku da alkhairi.
Amin.
Iyaye Allah kai musu rahama.
Amin.
Wanda ake tare Allah ka raba lafiya.
Amin.
Allah ya biya bukatunsu duka.
Amin.
Yan uwa musulmi Allah ka haɗa kai.
Amin.
Fitina zahira baɗina Allah ka dammare ta.
Amin.
Ƙasarmu Allah ka ba da zaman lafiya.
Amin.
Suke fama da matsala Allah kai sauƙi.
Amin.
Allah dan girman ka.
Amin.
Dan sirrin la ilaha illallah. Dan kadarin Annabi Muhammad Farman manzo Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Dan darajar manzo Allah.
Amin.
Kidarihi a wajenka. Da ba ne san mu kidarin Annabi ko? Sai da ta faɗa daraja da albarkatoci. To Allah dan su wannan ka bashi kai a kanka. Allah ka aiko da sauƙi.
Amin.
Allah ka aiko da sauƙi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mana sutura da'ima. Ƙara ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad Kuna ta mafarki da Annabi ko?
sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
Ko an yi jinkiri?
An yi jinkiri.
To Allah ya sa ku ga manzo Allah.
Amin.
Allah ya sa a wannan daren kwanta kowa ya ga Annabi.
Amin. Amin.
Barma Annabi alaihi salatu wassalam. Karanta Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين.
آمين.
ومساءنا مساء الصالحين.
آمين.
اللهم ارزقنا خير الصباح.
آمين.
وخير المساء.
آمين.
وخير القضاء.
آمين.
وخير القدر.
آمين.
أصبحنا في أمان الله.
آمين.
وأمسينا في جوار الله.
آمين.
سبحان الأبدي الأبدي.
آمين.
سبحان الواحد الأحد.
آمين.
سبحان الفرد الصمد.
آمين.
سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد.
آمين.
سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين. آمين. آمين.
ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
Allah ya biya bukatu.
Amin.
Allah ya sada ku da alheri.
Amin.
Allah ya faranta muku.
Amin.
Abin ki gida waje Allah ya tsare muku.
Amin.
Inda kuka zo lafiya Allah mai da ku lafiya.
Amin.
Allah ya sa kun dace.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. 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 Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Sallallahu
Yaran sha'iran wannan gari mai albarka Alhaji Musa Garba Gashuwa MGG Isa Hawa. Wannan bayan Allah sun zo daga garin Fambeguwa, kuma cikin yardar Allah a cikin dai manzan Allah aka haɗu. Silar haɗuwar ita ce ta wannan harkar majalisi da ake yi. Allah ya sa suka yi gayyata. To yau ina kyautata zaton shekara ta 5 kenan muna tare da su. Duk shekara idan sun zo sukan buƙatuwar cewar ya za a yi su samu shehi.
Cikin ikon Allah, shekara ta biyu kenan yanzu da samun inda shehi yake. Na yi ƙoƙari ina ta neman inda yake ɗin, har Allah ya lamunce ya shiga lamarin kuma na sami inda yake. To shehi, wa'annan bayan Allah masoya ne, masoya ne ga Annabi Muhammadu, masoya ne ga Auliya'ullahi, kuma masoya ne ga jikokin Nana Fadima. Shehi, a taƙaice suna neman izini idan Allah ya lamunce, a lamunce musu da cewar suna so shehi ya halarci maulidi da suke yi na Sayyidina Rasulullahi a wata mai kamawa na bayan wannan watan na Rabi'u Awwal, Rabi'u Sani kenan.
Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Allah ƙadiran wa maridan, yarda ya so yake yi sarki.
Taka lafiya Adakawa.
Yarda ya so yake yi Allah, ko an so ko da kuma an ƙi.
Mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Wannan duk nufin Allah ne, shi fa ya ba mu Shak Adakawa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Salati gun zaman don Allah, duk mai yinsa sai ya tsira.
Taka lafiya Adakawa.
Allah sake ninka salati gun Mahamud Abban Zahara.
Mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Ɗan Amina da Abdullahi, ka shaide mu a ranar tsewa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Sahabbai duk muna gaishe ku, kun riƙi sayyadi muku tare.
Taka lafiya Adakawa.
Wallahi na ce tallahi, duk mai ƙin su shi ya yi gwari.
Mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Don haka ne idan zan waƙa sai na sa da su ‘yan baiwa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Shak Tijjani da Shak Jilani, ku shaide ni a ranar tsaiwa.
Taka lafiya Adakawa.
Ni na so su bayan Allah, annabi shi suka yi wa aiki.
Mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Don haka ne idan zan waƙa sai na sa da su ‘yan baiwa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Musabu tambari doka min waƙar ta mutu daɗi.
Taka lafiya Adakawa.
Domin jallaye maka baiwa sai na tuno da farkon mafaɗi.
Mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Allah ji kansa Umar Fada mai bege, kuce ɗan baiwa.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa.
Alƙur'ani zancen Allah, malam waiwa aka saukarwa?
Manzon Allah aka saukarwa.
To mu ƙara riƙe Alƙur'ani, balarabe ne ƙur'ani.
Alƙur'ani zancen Allah, malam waiwa aka saukarwa?
Manzon Allah aka saukarwa.
Mu ƙara riƙe Alƙur'ani, balarabe ne ƙur'ani.
Harba nawa ne a ƙur'ani? Aya nawa ce a ƙur'ani? Sumuni nawa ne a ƙur'ani? Kalma nawa ce a ƙur'ani? Ɗigo nawa ne a ƙur'ani? Wasali nawa ne a ƙur'ani? Rubu'a nawa ce a ƙur'ani? Kuri nawa ne a ƙur'ani? Kun kun nawa ce a ƙur'ani? Tambayar da na yo guda tara ce dukkaninsu a ƙur'ani. Amsa ce za ku dai bani jama'a in kun fahimce ni.
Alƙur'ani zancen Allah.
Har ba nawa ne a ƙur'ani? 323,930 ne da bakwai adadin harfa na ƙur'ani. Aya nawa ce a ƙur'ani? 6,200 ce da 14 cif a ƙur'ani. Sumuni nawa ne a ƙur'ani? 480 ne adadin sumuni a ƙur'ani. Kalma nawa ce a ƙur'ani? 97,439 adadinsu a ƙur'ani. Ɗigo nawa ne a ƙur'ani? 179,943 adadi na ɗigo a ƙur'ani. Wasali nawa ne a ƙur'ani? 340,000 har ma da ɗaya da 128 su ne adadin wasila a ƙur'ani. Ruba'a nawa ce a ƙur'ani? 40,000 ce daidai ruba'ar da take a ƙur'ani.
Kuri nawa ne a ƙur'ani? 621 adadin kuri a ƙur'ani. Kun bai kun nawa ce a ƙur'ani? Guda takwas shine jimlar kun ɗin fayakun a ƙur'ani. Alƙur'ani zancen Allah.
Malam waiwa aka saukarwa?
Manzon Allah aka saukarwa.
Mu ƙara riƙe Alƙur'ani.
Balarabe ne ƙur'ani.
Mala'imi dan Amina tishani.
Dukan halittun sarkinka suna cikin alfarmarka, wallahi Allah laulaka da babu kowa Rasulillah.
Ya Rasulul mala'imi dan Amina tishani
ma.
Duk annabawa da
Sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa zuwa kan masoyansa gaba ɗaya. Farko mai magana sakatare na Shehu, Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Mahaifiyarsa Allah ya jaddada mata rahama, mahaifinsa Allah ya jaddada masa rahama, shi kuma Shehu Allah ya ja mana kwanansa yadda yake ta tarbiyyar mu. Ubangiji Allah ya sa ya zama jagoran mu zuwa gaban manzon Allah daga duniya har a kiyama saboda manzon Allah. To alhamdulillah, ko da ban faɗa ba, Allah takasir Shehu ya farin ciki da wannan ziyara taku, wadda kullum daman cikin karɓar garuruwa sama da biyar ake. Kuma cikin ayari gashi an kun zo a cikin wannan wata mai alfarma, watan Rabiul Awwal, watan da aka sami fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda daman kuma aikin shehi kenan kullum karɓar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ce ta sa ake masa take da ina za ka annabi, daga ina kake manzon Allah, me kake aikin manzon Allah. To Allah ya ƙara wa Shehu lafiya.
Ƙara lafiya.
Kamar yadda muna da ɗan nisa kuma ga yanayi na yamma ta fara karkatowa.
Na ji kanya.
To bisa ga al'ada duk wanda suka zo akan samu jagoransu yakan yi jawabi a taƙaice akan ƙudurin wannan ziyara da suka kawo wannan fada ta halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah inda jagora sai tashi ya gabatar da kansa a gaban Shehu, sai kuma ya faɗi ƙudurin wannan ziyara da aka kawo a wannan zawiya mai albarka. Allahu maulana.
Allahu Allah, Allahu maulana.
Ya Allahu Allahu ya Allahu maulana.
Allahu Allah ya Allahu maulana.
Allah Allahu zal mulki wal malakut gaibul azam, sarkin da asufarsa ya zamto yake.
tilo Allahu Allah ya Allahu maulana.
Allah ba halittarsa aka yi ba, alhayyu ne rabbana. Yan uwa ku bar bincike a batun kawai gum ake.
Allahu Allah ya Allahu maulana.
Allah kuma ba uwa a garai balle uba ko kwaɗa, safarsa ta kore daga wannan.